Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk wanda ya yi shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wannan shirkan fa shine Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la in asharakta, inda za ka yi shirka, to kai ka duba matsayin manzon Allah. Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba. Wato a nuna maka idan akwai wadda zai yi a ragar mishi, to manzon Allah ne. Ai wannan al'ada ne har na mutane. Idan mutum zai maka magiya ko togaciya, sai ya toge da abin da ya fi tsada a gunsa. Haka ne ko? Sai mutum ya ce ko ubana ne, haka ne ko? Sai ya faɗi wata magana saboda ya nuna maka ubansa shi ya fi daraja a gunsa. To da Allah ya ce ko manzon Allah ne ya yi, ai ya nuna ma manzon Allah shine kankat a cikin bayi. Jama'a mun fahimta? To idan har akwai wani wadda in yayi shirka za a rangwanta ma shirkarsa, manzon Allah ne, tare da Allah ya san manzon Allah ba zai yi ba. Amma kai mai sauraro a gaya maka, tun da shi ne mafi daraja a wajen Allah, to Allah ya ce ko shi yayi ba zai bari ba, to ina kai farar hula? Ka duba dukkan manzannin da Allah ya jero, Suratul An'am ne ko Suratul Ma'ida ne, Allah sai ya ce walau ashraku. Allah ya ce duka inda za su yi shirka ma Allah, manzanni ne na Allah. Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da duk abin da suke yi, Allah ya ce da ya ɓaci. Wato ka duba girman matsalar, to ya da a zo a ce wannan maganar a kau da kai akanta. Yana da kyau ka kalli yadda Allah ya yi magana akan mai tarayya. Shi ne kaɗai, shi ne kaɗai. Man sagir, Allah ya ce ko babanka da mamanka ne karka bi su. Wato ka duba matsayin uba da uwa a musulunci. Idan Allah ya yi magana akan hakkinsa, yana biyo da magana na biyu sai ya ce ka kula da babanka da mamanka. Idan ya ce kar a mun shirka, sai ya ce kar a saba wa uwa da uba. In ya ce a kaɗaita ni da bauta, sai ya ce a bi uwa da uba. Amma ya ce a kan uwa da uba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma.
أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan hakkin iyaye da kyautata musu, amma sai ya toge ya ce wa in jahadaka ala an tushirika bi, Allah ya ce idan suka nemi su tursasa maka akan kai tarayya da ni, kai shirka, ma laysa laka bihi ilmun, kuma babu dalili akan hakan, fala tuti'huma, babanka da mamanka ne Allah ce karka bi su. Malam, ka dubi yadda Alqur'ani da sunna suka ɗauki matsayin iyaye. Wani ya zo zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Annabi ya ce mishi, babanka da mamanka suna nan? Ya ce e. Ya ce yaya ka bar su? Ya ce a damuwa. Ya ce bar yaƙin, je ka kula da su. Ka duba matsayin iyaye, amma da aka zo kan maganar shirka, Allah ya ce kar ka bi su. A wani gu ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, in suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni abinda baka da ilimi akai, fala tuti'huma, Allah ya ce kar ka bi su. Wato ka duba duk wani darajar mai daraja, idan aka zo maganar shirka Allah sai ce kai tawaye. Me yasa? Saboda bigire ne, bigire ne Da Allah bayi rangwame a kansa ga wadda ya mutu yana yi. Shine ya tambayi Mu'az, ya ce: "A tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah?" Ya ce: "Haqqullahi alal ibad an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a." Shine su kadaita Allah da bauta, kar su yi tarayya ma Allah da komai a hakkokin Allah. Wannan shine lamba ɗaya da Allah ya ɗora wa bawa. Ashe kenan kowane musulmi, wato ɓangare na hakkokin Allah, kaɗaita Allah da bauta, shi ya kamata a ce ya fi muhimmanci a gunsa. Kuma ka dubi duk manzannin Allah, duk wadda Allah ya aiko, yakan ce mishi maganan farko maganan a kaɗaita ne da bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul." Mun aika cikin kowace al'umma. Kamar wani ne ya ce: "Allah, in ka aikan me wani aike kake aike da shi?" Sai ce: "Ani ibudullah, ku kadaita Allah da bauta, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah." Wato wannan ɓangaren Allah baya sassauci akai. Saboda haka duk wani musulmi, abu na farko da ya kamata ya sani ya fahimta shine hakkin ubangijinsa. Hakkin ubangijinsa shine tauhidi, kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, kadaita shi a cikin uluhiyarsa, kadaita shi cikin rububiyarsa, kadaita shi cikin al'asma'u was sifat. To sai ya ce wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya ma Allah kishiyoyi. Kaji abin da ya bata duk tafiyar tasu. Lidillu an sabilihi, don su batar daga hanyarsa. Kul, Allah ya ce: "Tamatta'u, ku ji daɗin ku, samu abin da kuke so ku samu, fa inna masirakum ila nar, amma makoman ku wuta." Yawwa, kaga rayuwa ba ba. Duk rigimar da kaje ana yi a Najeriya na ran da ka shiga kabari za ka gane rigimar Najeriya wasa ne. Wallahi duk rigimar da ake yi. Saboda haka wannan shine. Ita kuma rayuwar duniya, duk yadda ta kai maka, ba za ka wuce shekara 120 ba. In ka kai ma ba a daɗin rai ba. Lahira kuma har abada ne. Malam, ka kalli wannan magana, lahira har abada ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan 1 ba ne, ba tiriliyan ba ne, har abada ne, har abada ne. Saboda ka wurare da yawa a cikin Alkur'ani sai ka ji Allah yana "Qul tamatta bi kufrika qalilan", sai ce "Innaka min ashabin nar", ka ji daɗin ka, ba dai rayuwar duniya ba ne? Allah ya ce amma dai makoma wuta. Wani gusa ya ce "Numatti'uhum qalilan thumma natarruhum ila azabin galiz." Allah ya ce za mu jiyar da su daɗi a rayuwar duniya. To wani dukkan harkan tarayya ma Allah, tsafe-tsafen nan da duk waɗannan abubuwan, wallahi don buƙatar sa ne ta rayuwar duniya. Wata saboda wani bukatanta ne na rayuwar duniya, a kafirce ma Allah, a yi shirka ma Allah. Yanzu bokaye har a Facebook ga sunan kaca-kaca. Mutum zai fito ya sa ma kansa kyamara, boka ne, boka ne, yana tallan bokanci kiri da kiri. Haka ne. To kaga lokaci ne mai haɗari da ya kamata kowa ya fahimci addininsa, kowa ya fahimci addininsa. Idan ka kuskure wannan, in ka kuskure wannan, duk daɗin da ka ji a rayuwar duniya, duk yadda abubuwa suka daidaita, ba su daidaita ba in lahira da kabari bai daidaita ba, ba su daidaita ba. Allah sai ya ce "Qul li ibadiyal ladina amanu." Allah ya ce to ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaye da sallah. Kaga yanzu mafi girman ni'ima da Allah ya bawa bayi shine imani da addini, aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu kuma sai aka dawo kan ni'ima ta gaba, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A duk abin da za a ce ibada ne, ibada ne, Ɓangaren ibada, to sallah kuma ita ce lamba na ɗaya. Annabi ya ce as-salatu imaduddin. Allah ce kulli ibadiyal ladina amanu, ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaida da sallah, wa yunfiqu, su ciyar, su taimaka da dukiyarsu, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khilal, kafin wani ini ta zakke musu wadda a wannan inin la bai'un, ba saye da sayarwa, wala khilal, kuma babu abokantaka, babu soyayya. Babu inda za ka sayi aikin alkhairi. Ai a duniya ne za ka je ka sayi fili kai masallaci, a duniya ne za ka je ka sayi fili kai makaranta, a duniya ne za ka je ka sayi abin da za ka saya don kai aikin alkhairi. Can Allah ya ce ba saye ba sayarwa, wala kilal, kuma babu soyayya, babu abokantaka. Ba wani kaninka da zai iya baka kyautar mustahabbi ɗaya, ba wanda zai baka kyautar aikinsa na alkhairi, la mahaifi wala mahaifi. Allah ya ce to ku tsaya, ku tsayi da sallah, ku yi ayyukan alkhairi, ku ciyar, ku taimaka kafin lokaci ya ƙure. Don in lokacin ya ƙure, Allah ya ce fa to babu kuma hanyar da za a yi waɗannan ayyuka. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر
Babana, ka ajiye wayanka.
دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
To Allah sai ya fara lissafo waɗannan ni'imomi da ayoyi da ya ni'imtar da su akan bayi domin su tsinkaya. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min thamarat, da wannan ruwa Allah ke fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum, Allah ce don ya zama arziki, ya zama abinci gare ku. Jama'a mun fahimta? Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah shi ya halicci sammai da ƙasa. Ba a taɓa ja in ja da wani akan shi ya halicci sama ko shi shimfiɗa ƙasa. Wannan ya isa ya nuna Allah da ya ce shi ya halitta, shi ya halicci kayansa. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah shine yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwan Allah ke tsirar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da za ku ci a matsayin abinci, a matsayin arziki da za ku rayu da shi. To ka tsaya ka kalli wannan. Mun yi bayani a baya cewa duk lokacin da Allah ya zo ya nuna maka shi Allah ne, to sai ya nuna maka abin da ya maka wadda wani bai isa ya maka shi. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Idan ruwan saman ya sauka, shi ke tsaga ƙasa, abin da kuka shuka na abincinku ya fito daga cikin ƙasa. Akwai wadda zai iya yin wannan wa bayi in ba Allah ba? A wani waje Allah yake cewa falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce dan adam ya zauna ya dubi abincinsa. Abinci da muke ci, Allah ya ce kowa ya zauna ya yi nazari kan abincin da yake ci. Yaya abincin yake samuwa? Anna sababna al-ma'a sabba. Allah ya ce mu muke saukar da ruwa mu zubo da shi daga sama zubarwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Allah ya ce kuma mu muke tsaga ƙasa. Allah ya ce irin da aka shuka ya fito. La hawla wala quwwata illa billah. Idan aka jefa iri aka bisne shi, wani har sai ya take inda ya shuka, amma bai hana irin ya fito. Duka inda irin zai fito, Allah ya ce rabat wa ambatat, sai ya kumbura wajen, sai ya tsage. Allah ya ce abincinku sai ya fito. Wannan ruwa da Allah ke zubarwa da wannan ƙasa da take tsagewa take fashewa abinci ya fito daga cikin ƙasa, wani inji ne yake tsaga wannan ƙasar? Fa'ambata na fiha habba. Allah ce to sai mu tsirar muku da kowane nau'in ƙwaya tsaba na abincin da ake ci. Wa inaban wa qabban. Allah ce za mu fitar da inabi, mu fitar kuma da ciyayi. Ku idan kuka shuka, ku huɗe, ku yi feshi, ku yi noma, su kuma dabbobi tun da ba su da wannan daman, sai Allah ya fito musu da nasu bayan sun sa taki ba. Sai ya fito musu da nasu ya yi kyau, su bayan sun sa, bayan sun yi feshi ba, bayan sun yi noma ba. Wa zaitunan wa nakalan. Allah ya ce in tsirar muku da zaitun za a ci, a yi magani, a yi bukatu masu yawa da shi. Wa nakalan da dabino. Wa zaitunan wa nakalan wa hada'iga gulban. Allah ya ce da kuma gonaki manya wadda suke ɗauke da nau'ukan itatuwa daban-daban. Wa fakihatan wa abba. Allah ce da kuma 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ce kuma da ganyayyaki. Mata allakum wa li'an'amikum. Allah ce duk mun yi haka saboda jin daɗinku da dabbobinku. To duk abin da Allah ya yin nan, shi abin da Allah ke buƙata kawai ka gano shi gagara ba dauni, ka gano shi ya cancanta ya zama Allahnka, ka gano shi ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta. To duk abin da yin sai ce ka je ka ci kyauta. Wajen yin abun shine aya ce ka fahimci girmansa, kaɗaitakarsa. Yanzu akwai wadda ya isa ya samar da waɗannan abubuwan? Babu, shi ya samar. To ka san shi kaɗai ke da iko akan gonarka, shi kaɗai ke da iko akan abincin da kake ci. A wata sura ya ce afara aitum ma taharthun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allahu akbar. Allah ya ce afara'aitum ma taharthun. Allah ya ce ku bar labari abin da kuke nomawa. Allah ya ce ku bar labarinsa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ya ce ku kuke tsirar da shi ko ni nake tsirar da shi? Kasan duk abin da za a ma amfanin gona dole ka jira sai ya tsiro.
Dole ka jira sai ya tsiro. Ba ka da abun da ka isa ka sa dole ya tsiro. Allah ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ce ku kuke tsirar da shi, Allah ce kuma muke tsirar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu hutaman, sai mu sanya shi ya zama karmami ya lalace. Yana tsirowa, Allah ce sai ya lalace abinsa. Ai wannan labarin ai manoma sun san shi. Duk abin da ake bukatan kayin kayin kuma ya zo ya lalace, sai a ce ai ya ɗauko ruwa ne ya kasa. To akwai dai sai jawo ruwan ne? In ruwan ya kasa ba sai dai kai haƙuri ba.